Babu nisa da gida zuwa kwari, 'yan mata, ba ku je Ɗan Musa Investment ba da sauran kallo.
Babu nisa da gida zuwa kwari, 'yan mata.
Ya murna. Marhaba miki, marhaba miki. Mu je, mu je, mu je.
Siyan lesi, kina da lasisi, garzayo Ɗan Musa da nesa ta zo kusa.
Salamu alaikum. Ban Allah, nan ne Dan Musa Investment?
Eh, nan ne Dan Musa Investment.
Haba mai gida, ga abu kana gani baro baro sai ka tsaya tambaya.
To ai sai ki wannan tambaya ko? Tsakanin da Allah ina son tafiya da ke gurare, amma wannan abin da kike mun ne bana jin daɗi. Ni fa gurin nan fa ido na ne fa gaba ɗaya iruɗe fa. Ni abin da na sani fa, gurin nan da ƙofa uku gare shi yana kallon gidan Ino mai mai. Yanzu kuma na ga wasu ƙofofi uku reras suna kallon gidan Labaran. Ya hankali na zai da al'amarin nan?
To mai gida, ba gashi dai mun iso gurin ba.
Kuma wallahi kaga haka ne. Gashi nan, wale kwamtu Dan Musa Investment.
A'a fa mai gida, duk inda muka je sai ka bani kunya. Ba fa haka aka rubuta ba. Cewa aka yi "Welcome to Dan Musa Investment."
Welcome to Dan Musa Investment. Iko sai Allah. Kin ga guri wallahi. Ga leshi, ga material, ga shaddoji. Na yanzu ina zuba ɗinki a nan. Alkuran ina samun shadda mai kwari a nan na ɗinka. Ina zuwa ƙauye na zama ɗan majalisa.
Amma fa mai gida, gurin nan fa yayi.
A na gani. Ke kuma kina zuwa ke zama ta ɗan majalisa. Na fara fankama ni fa baki jin gaya miki. Ji nake kama a warware igiyar auren mu in sake zuwa nan haɗa miki lefe.
To ban da abinka mai gida, an taba aure biyu ne?
Haka ne.
A daura kuma a sake warwarewa.
To zan sake miki lefe. Zan sake miki lefe. Mu je ciki, mu je ki duba. Mu je ki duba kaya. Ko me kike so duba ki ba. Alkuran. A tamfa. Wallahi tallahi. Ga material. Ga kuma leshi a gaban ki.
Kai jama'a.
Ina fa gaya miki, kamfanin nan fa na Dan Musa Investment fa ya shahara. In dai fa za a haɗa miki lefe aka haɗa miki a wani guri ba nan ba, wallahi ki fasa auren.
Kai mai gida, na ma rasa wanda zan zaɓa.
Ni kaina ina ga ba leshin nan ma zan siya a ɗinka mun ban rinka sa.
A'a ba mai gida.
Allah.
In sa kuma ka saka.
To ba ni da ke ba duk ɗaya bane ba?
A shadda ce ta ka ai mai gida.
To mu je, mu je wannan. Wannan sun miki. Wannan ya miki wannan.
Ya mun mai gida Kawo.
Ya miki wannan? To riƙe a hannu.
Ko mun
Wannan. Ga wani nan.
A a.
Jibga mun a cikin. Du jibga.
Kai jama'a. A.
Karfa ka binne ni da kayan nan fa.
Kai jama'a. Kai.
To kin ga Qur'ani shikenan.
Mai gida, za ta yi kyau da kai.
Wannan ba?
Kai.
Da duhu haska ni za ta yi wallahi. Baiwar Allah. A lissafa waɗannan. Me kuɗin kawai ne? Kuna karɓar MTMT ko?
A haba.
Abun nan na kuɗi.
ATM aka ce mai gida. A.
A to MTN. Eh, ga yi kaɗai. A wannan a dubga mun lissafi. In burge uwar gida. Kin zama daga ni ba zan fa ƙara aure ba fa. Na ga ita ni na kulle ƙofa. Lissafa baiwar Allah. Duk lissafa ki wannan. Har kira uwar gida.
Yau kamfanin Dan Musa Investment sun gama da ni, sun ƙara faɗaɗa wajen kuma sun ƙaro kaya. Kamar yadda kuka sani, kantinmu mai ƙofa uku yanzu ya dawo ƙofa shida. Ƙofa uku na kallon gidan Inuwa mai mai, ƙofa ukun kuwa na kallon gidan Labaran. Duk a saman benen 'yan Tebura Mall, filin fakin a kasuwar kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Tarho 07068680238. Dan Musa Investment, da Allah muka dogara.
Kuje Ɗan Musa Investment bar sauran kallo.